Mu Ahlus Sunna wal Jama'a, sannan zuwa ga wato su 'yan bidi'a, sannan kuma zuwa ga wato gwamnati. Abu na farko wato da wato zan fara shi ne wato 'yan uwa masoyan Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan wato kamu da aka yi wa malamin Dr. Idris Abdulaziz Hafizahullah, kusan kar wani hankalin sai tashi, ko wani ya ji fargaba, ko wani ya ji dar, ko wani ya ji tsoro, ko karayar gaba, ko wani abu makamancin haka. Kar wani ya ji ɗaya daga cikin wannan. Mu wannan nasara ne a gare mu, kuma ɗaukaka ce wato a gare mu. Wani ita ce hanya ta magabata, ita ce hanya ta salaf, ita ce hanya ta annabawa. Bayan da za a ce za ka yi wato faɗakarwa, kai kira, ka rugurguji 'yan bidi'a, ka rugurguji shirka, ka rugurguji azzalumai da kowane irin ɓangare, ka zauna lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka da Allah mu kwantar da hankali, wannan abun normal ne. Jiya na samu kiraye kiraye bila adadin wanda ba za su lissafu ba. Akwai wallahi matan da ta kira ni tana kuka, tana kuka. Wannan abun duk bai kai ga haka ba. Wallahi summa billahi, mu ƙarfin gwiwa ya kara mana. Wa ma zadana illa imanin wato tathbita. Ba abin da ya kara mana wannan face ƙarfin gwiwa da ji muke yi yanzu ma za a fara. Ba a ma fara komai ba. Yaƙin azzalumai da bid'a da shirka yanzu muka ji za a fara, ba a fara komai ba. Da haka kar kowa ya daga hankalinsa. Dakta bai kashe kowa ba, bai doki kowa ba. Dole dole za a fito da shi. Da haka kar mu daga hankali. Kuma wannan abun ba sabo ba ne a gurin dakta. A shekarun baya akwai lokacin da an kulle shi, an garkame shi kusan sati 2 ba beli ba sauraro, sati 2. Ina ga shekaru da suka shiga wanda ba su shiga shekaru yanzu 4 ba, shi ma dakta an kama shi, an yi Abuja da shi, shi ma yi kwanaki akalla sun kai kusan guda 4. So wannan ba wani sabon abin nan ba ne. Don haka mu kwantar da hankali, kar kowa ya daga hankalinsa. Wallahi wallahi hankali ne bai tashi ba. To yau na san hanya ce, kuma dama mun jima muna dakon irin wannan zuwan abu. So insha Allah wannan jarabawan za ta zo, za ta shige, za mu ci ta bi iznillahi. Da haka ayi haƙuri, kar kowa ya daga hankalinsa. Ba ma zanga zanga, ba ma ta da hankalin kowa, amma kuma muna da Allah. Allah nan shi kadai da shi muka dogara, ba ma neman taimako kowa sai shi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke neman taimako, kai kadai muke neman agaji. Ba ma neman taimakon kowa, ba ma neman agajin kowa. Don haka Allah yana nan, yana ji, yana gani. Allah da ya taimaki Annabi Ibrahim lokacin da za a jefa shi a wuta, yana nan, shi muke roƙo. Allah da ya taimaki Annabi Yunus a lokacin da kifi ta haɗiye shi, yana nan, shi muke roƙo. Allah da ya taimaki Annabi Nuhu a lokacin da ke cewa rabbi anni maghlubun fantasir, ya Allah wato ni abin rinjaye ne, an rinjaye ni, ka agaje ni, ka taimake ni, yana nan, da shi muka dogara, shi muke roƙo. Allah da runduna suka zo wa Annabi Muhammad ta ko ta ina, ta ko ta ina, yaƙin Badar, manzo Allah yana ta addu'a, Allah ya ce sayuhu zamul jam'u wa yuwalluna dubur bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Yana nan Allah da alladhina qala lahum an-nasu inna qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ai mu Allah ya ishe mu. Da haka dan Allah kowa ya kwantar da hankalinsa. Wannan jarrabawa ne ta zo, kuma wallahi za mu ci wannan jarrabawa, kuma dakta zai komo cikin iyalansa da lafiyansa da izzansa, kuma zai dora daga inda ya tsaya. Babu gudu, babu ja da baya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sai su yan bid'a da kuma waɗanda suka yi maja da su dan su ga wannan abin ya faru, dan su ga an kama dakta. Su a irin lissafin yan bid'a ba wai ma a kama shi ba, a kashe shi, a rusa masallacin shi, a rusa makarantarsa. Wanda su yan maja wanda suka dunkule tare da su, kusan su ma nufin su kenan, a babu a babu a kama shi, a taka masa birki. Kusa abin ban haushi, jiya ina yawo a social media sai na ga shi wannan wani dan ba shirme a social media. Shi ko da yaushe wai idan abu ya faru so yake Allah Allah a fara ji a bakinsa, dan neman followers, dan haɓaka peji, dan kaza kaza kaza. Sai kaga kwabansa da haukansa kullun ƙara yawaita suke a social media. Ayi haƙuri, muna dan samun matsalar network. Wato shine wannan yaron wanda ake ce masa wato Asadul Islam. Jiya na ji ya fito yana wata kwaba wanda maganganunsa akwai bakar kashiya a ciki da yawa, akwai lauje cikin naɗi. Za mu ɗan yi lokaci akan shi kafin mu je gaba. Daga cikin abin da ke faɗa shine cewa wai wancan lokaci abin da ya sa dama ba aka kama dakta ba saboda da Asadus Sunna sun je Bauchi, wai shine ya hana a kama dakta a wannan lokacin. Kaga wannan ƙarya ne, bai ma san abin da ke faruwa ba. Cewa wai zan sa Asadus Sunna shi hana a kama dakta, wannan zancen ba haka ba ne, ƙarya ne irin taka Asadul Islam. Na ayi haƙuri, muna dan samun.